السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah tafsirin mu zai zama dai ƙarin bayani ne kan abin da muka karanta jiya a gurguje. Daga aya ta 40 daidai, a 40 ba 40 daidai ba, 38. Hunalika da Zakariya rabba. Mun karanta mun tara jama'a in su ƙarin bayanai za mu. Wato bayan da Zakariya alaihi salam ya ga abin da ya gani na karama da Allah ta'ala ya mai Maryam salamullahi alaiha, sai ya ga cewa to tun da Allah ta'ala mai yana keta al'ada, to shi ma bai yi roƙo, sai ya roƙi Allah ta'ala ya bashi zuriya. Kuma kamar yadda muka faɗi, kisa ya zo cewa ainihin shi Zakariya yana auren innar Maryam, wato ainihin mahaifiyar Maryam tana da ‘yar uwa. To ita kuma ‘yar uwan tana hannunsa, ita ce matar Zakariya. To sai ce tunda Allah ta'ala ya ba ‘yar uwanta zuri'a tayyiba, shi ma bari ya roƙi Allah, shi ma Allah ta'ala ya ba shi zuri'a tayyiba ta hanyar ‘yar uwanta, kamar yadda ba da ga ‘yar uwanta, ya ba da Maryam ga ‘yar uwansa. To sai ya roƙi ubangijinsa ya ce rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. To sai mala'iku suka kira shi suna cewa Allah ya maka, yana nitsaye yana sallah, cewa Allah yana maka albishir da Yahaya mai gazgata kalmar Allah, kuma sayyid, kuma hasur, kuma annabi daga cikin jerin na gargaru. To ina son karanta mu ba'alin ruwayoyi akan wannan ne. Nan a cikin tafsirin Imam, inda ba akan wannan maganan ba, akan tafsirin wastashidu shahidaini min rijalikum, ya ce Allah ta'ala bai riskar da yara ƙanana masu kamalan hankali ba sai a waɗannan huɗu: Isa ɗan Maryam, wato wanda ke yana yaro da jariri da kamilin hankali kamar babba, da Yahaya ɗan Zakariya. Da suna za mu maganan haihuwan Zakariya nan da an nuna an mashi albishir da Yahaya. To shi ma Yahaya kazalik, shi ma tun yana yaro. A wani wuri Allah ta'ala cewa ayatin nahu kuma sabiya, shi Yahaya kenan. Wal Hasan wal Husain, da Hassan da Hussein, wa'annan hudun su ne suka sami kamalan hankali suna ƙananan yara. A wani lokaci na faɗa muku wata kissan wani mutum da ya zo yana tambaya dangane da hukumce-hukumcen addini. Ya je da tawa ba su yi ansa masa ba, suka ce ya je wancan gina akwai magajin ilimin annabi. Da ya fito, Amiru ya fito yana murmushi, ya ce ka je wajen dattawa ba su an samu ka tambaya ba ko sai ce, sai kira Hassan yana ƙaramin yaro, ce tambaye shi. Sai ce to kuna izgili ne ni ko na je wajen manya sun ce kai ne kake ka gaji ilimin annabi, kai kuma kace in tambayi yaro. Ce to tambaye shi mana, in bukatan ka ta biya ba shi kenan ba. Sai ya tambayi yaron, sai ya ji duk bayani. Wato su tun suna ƙanana. To wannan a cikin tafsirin Imam ya kawo wasan shiru shahidai min rijalikum, sai ya kawo cewa yara ƙanana wanda suke da kamalan hankali waɗannan huɗu ne.
Isa ɗan Maryam, Zakariya ɗan Yahaya ɗan Zakariya afuwan, da Hassan da Husaini. Sannan ya faɗi kissan kowannensu, ya ce kaga amma Isa ɗan Maryam kaza kaza, amma Yahaya ɗan Zakariya kaza kaza. To sai sannan sai ƙara bayan ya faɗi kowanne ya faɗi gaba da su, sai ce farkon gazgatawan Yahaya da Isa. To ban san ko laifin daga ina ne ba, to an ce ba jin sautin sosai. Farkon gazgatawan Yahaya ga Isa, tunda an ce musaddiqan bi kalimatin min Allah, mun kuma ce kalimatin min Allah ɗin nan yana nufin Isa ne, Isa ɗan Maryam ne kalimatin min Allah. To sai aka ce shi mai gazgatawa da shi yaron da za a yi hayan nan za a haifa ma Zakariya mai gazgata Isa ne. Lokacin ba a haifi Isa ba, shi abin da Zakariya ya gani karamomin Maryam lokacin ba ta haifi Isa ba. To sai addu'a shi ma Allah ya ba shi ɗa mai tsarkake kamar yadda ya ba da Maryam ga Hanna, ya ba da shi ma ga ainihin matarsa wadda take ‘yar uwar Hanna ce, shigen irin wannan. To a wannan ruwayan kamar da ya zo cewa ya nuna cewa lokacin ya nuna cewa ainihin lokacin da Isa ke cikin uwarsa, kuma Yahaya ma yana cikin uwarsa. In haka ne a wannan kisan ya nuna an samu wani fatara kenan da Maryam ta kasance tana da ciki, wanda zahirin Alkur'ani bai nuna mana haka nan ba. Zahirin Alkur'ani abin da ya nuna mana cikin da haihuwan a lokaci guda ne, cewa ainihin da ta kamo hanya za ta zo naƙuda ya dake ta a kan hanya, ta tsuguna tsutsugen dabino kamar yadda yake a cikin suratu Maryam. Amma kisosi daban-daban, wani lokaci idan mutum ya ce ihtimalan ko kaza ne ko kaza ne, amma a wajen su Kiristoci a littafinsu sun nuna cewa an san Maryam tana da ciki. To mu kuma sun aka je da hujjan hankali, idan mace tana da ciki, an san tana da ciki, to ba haihuwan ba zai zama abin mamaki ba, haihuwanta ba zai zama abin mamaki ba, cikin ne zai zama mamaki. Idan mace tana da ciki duk ana ta labari a gari, wance tana da ciki, to ran da ta haihu fa zai zama abin labari, sai da a ce an haife cikin ne, eh dama ana da labarin cikin ai. Kaga ba haihuwan zai zama abin mamaki ba. Kuma a zahirin Alkur'ani ya nuna ta zo da jariri ya zama abin mamaki. Kako wannan ba zai zama abin mamaki ba in dama sun san tana da ciki. Allahumma sai dai in dama ba san tana da cikin ba. Amma dai wannan zan karanto muku kamar yadda ya so, da ruwayoyi sun zo da shi a hakan. Kuma wallahu alam, amma dai haka ne za mu karanta tun da haka ruwaya ya zo da wannan. Wannan kisan ya nuna cewa ainihin farkon gazgatawan Yahaya ga Isa shine shi lokacin yana ya nuna cewa lokacin da shi Zakariya ya je yakan hau ya kai mata bukatunta, da ya je wani lokaci sai ya ganta da alaman ciki. To sai abin ya bashi mamaki, don ya san ba mai zuwa wurin in ba shi ba. Shi kuma annabi ne masu na'am, a zamaninsa akwai masu ƙaryata annabcin nasa, suna cewa shi ba annabi ba, kamar yadda suka yi mai Imrana kafin shi. Za ga annabi mursali, amma mutane cikin malaman Yahudu, a cikin malamai suna cewa yana ƙaryan annabta ne, shi ba annabi ba.
To kuma suna masa sharrori daban-daban shi Zakariya, musamman ma sun ji zafin yadda shi ne alƙalaminsa ya bambaro koma bayan nasu ya runnutse, suna masa hasada akan wannan ni'ima ɗin. To haka in aka ga Maryam da ciki, dama za su ce to mai muka ce muku, dama mun ce muku dama yana ƙaryan annabci, to ga irin ta. To da ya ga haka nan sai aka ce sai ya gaya ma matarsa wadda take ‘yar uwan mahaifiyar Maryam ce, shi fa ga abin da ya gani. Sai ta ce to ni zan wadatar da kai dangane da wannan. Sai ta tafi wajen Maryam. Yayin da ta shiga wajenta, a wannan kisan kuma sai aka ce yar uwan Maryam ne. Har wala shi ma akwai wannan, zai ka ga sabanin rawaya. Abin da ya fi shahara wanda ya fi kama shine shi yana aure da innar Maryam, innar Maryam yake aure da. To amma wannan ruwa sai aka ce yar uwan Maryam. To ko da ke ana iya ce mai inna ma yar uwa, kamar istamshi ukhtuka ɗin nan, ai ana cewa ba lalai ba ainihin yar uwarsa ce uba ɗaya ba, yar uwan mahaifiyarsa. To tana iya ɗauka haka nan. Ta yi wani ya ga an sa ukhut ya ce ihtimalin cewa wadda ta haifi Maryam ita ta haifi matar Zakariya, amma ba idi ne. Abin da ya fi kama shine da uwar Maryam da matar Zakariya duk 'ya'yan mutum guda ne, an fahimta, ɗan uwan juna ne. To sai ta shiga wajenta, alhali ita ma tana da ciki, tana da cikin Yahaya. To sai ya zama shi Yahaya ɗin sai a cikin cikin uwarsa sai ya sunkuya, ta ji shi yana ya gurfana yana gaida Isa. Wannan akwai wannan kisa, kaga sun hamli a cikin su ya zama a zamani guda ke. To amma kamar nake cewa muka zo ban san za mu rawar wannan ba, a wani kisa mun fi ya fi mana kama da cewa ba a san Maryam da ciki ba. Allahumma sai illa in yana nufin shi Zakariya da matarsa sun san da magana, amma sauran al'umma ba su sani. To wannan dai yana ya zo a tafsirin cewa wani wannan tasdik din gazgatawan Yahaya ga Isa. Amma a wani wurin da na karanta nan ban karanta ban gan shi ba, an nuna cewa lokacin da Isa yake yaro shi Zakariya yana ciki. To kuma yayin da suka je da Maryam da mahaifiyarsa suka da Maryam da ɗanta suka je wajen mahaifiyar Zakariya, sai ta ji ɗan da ke cikinta yana magana da shi Isa ne. To wannan ma ya fi kama da shi ne, don ya nuna tun yana ciki ainihin gashi ya duka yana gaida Isa kuma suna magana. To kaga ma'ana an haifi Isa kenan. Ya fi kama da a ce duk suna cikuna ne, amma dai ruwaya ne na kawo shi tunda akwai shi cewa duk suna ciki suna magana. Kaga an zamanin cikin su kenan a lokaci guda. Wannan ya nufi itimalin kuma Maryam ta yi ciki wani zamani ne fatara ke, wanda kuma muka zo suratu Maryam za mu ga zahirin Alkur'ani bai nuna haka nan ba. Zahirin Alkur'ani abin da ya nuna ranan ciki ranan haihuwa ne. To wannan ruwayan a cikin Uyun Akhbar Rida daga Rayyan bin Shubaib ya ce na shiga wajen Imam Rida a farkon Al-Muharram, sai ya ce man ya Shubaib kana azumi? Na ce masa a'a. Sai ya ce to wannan yinin, wato ranar 1 ga watan Al-Muharram kenan, shi ne yinin da Zakariya ya roƙi Ubangijinsa azza wa jalla ya ce rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Sai Allah ya amsa masa, ya umarci mala'iku su kira Zakariya yana tsaye yana sallah a mihrabi, Cewa Allah yana maka albishir da Yahaya mai gazgatawa da kalmansa kaza kaza. Sai ce faman sama hadar yau, bayan ya faɗi wannan cito, wanda ya azumci wannan yini 1 ga watan Almuharram, thumma da Allah ta'ala, ya roƙi Allah ta'ala, istajaba Allah ta'ala lahu kama istajaba li Zakariya. Allah zai amsa masa addu'ansa kamar yadda ya amsa ma Zakariya. Wanga 1 ga watan Almuharram a ranar ijabatu du'a. Wannan an nuna kowace addu'a kenan, ba a ɗan farashi da addu'an biɗan haihuwa ba, ko ba lura ba, ba lalai addu'an biɗan haihuwa ba ma. Wato kenan ranar 1 ga watan Almuharram ya dace da ranar da Zakariya ya yi wannan addu'a kuma Allah ya amsa masa. Saboda haka ruwa ya zo cewa wanda ya yi addu'a a wannan rana Allah ta'ala zai amsa addu'arsa. Kuma kaga har wannan yana da kyau ranar kun mutum ya tashi da azumi. Kuma a wurin mu shi ranar shine ranar farko na shekara wanda akwai ayyuka ma'afurai daban-daban. A cikin Kafi da isnadinsa daga Muhammad bin Muslim daga Abi Abdullah alaihi salam ya ce wanda yake son a ɗauka masa ciki, matarsa ta ɗauki ciki, to ya sallah raka'a biyu bayan sallan juma'a, ya tsawaita ruku'u da sujada, wato in yi ruku'u ya daɗe kenan yan ruku'u ya kuma daɗe a sujadansa. Sannan bayan ya gama sallan ya ce Allahumma inni as'aluka bima sa'alaka bihi Zakariya ya rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. A wani nusa babu ya rabbi din, kamar rabbi la tadharni fardan ne kamar yadda yake a cikin Alqur'ani. Wato kenan ranar mutum bayan juma'a ya raka'a biyu, ya tsawaita ruku'u da sujada, sannan ya ce Allahumma inni as'aluka bima sa'alaka bihi Zakariya rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin Allahumma hab li dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a Allahumma bismika istahlaltuha wa fi amanatika akhadhtuha. To ya ce ainihin ya ce fa in qadaita rahimaha waladan faj'alhu gulaman mubarakan la taj'al li shaytani fihi sharikan wala nasiba. Wala Allah shi mai ruwa ya gwama addu'o'i guda biyu, don na fahimci wannan addu'an wancan daban wannan daban ne. Yace ainihin ya ce mutum bayan ya wannan sai ce addu'a irin na Zakariya, ya ce rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Allah kar ka bani ni kadai ba magaji kenan, alhali kai ne fiye masu gado. To kuma ya ce rabbi habli zuriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a, dai yana cikin addu'an su, Allah ka bani zuri'a nagari kai mai jin addu'a ne. To amma Allahumma bismika istahlaltuha, wannan addu'an me ke ƙara? Addu'an shiga ɗaki ne. To kana ɗauke mana hankali malam Baturare. Wannan addu'an abin nan me ake ce mai shigan ɗaki ake ce masa ran da an goye shiga wajen amarya, ko kuma addu'an kafin saduwa shine ce Allahumma bismika istahalaltuha wa fi amanatika akhadtuha fa in qadaita fi rahimaha waladan faj'alhu ghulaman mubaraka wala taj'al li shaytani fihi sharikan wala nasiba. Wannan wani addu'a ne da amma na ga ya gwama shi a nan a cikin to ta yi in mutum ya sallah din ya faɗi wannan, ce ya rabbi da sunanka ne na halatta ta, ita matar kenan, kuma a cikin amanarka kuma na karɓe ta, kuma in ka ƙaddara haihuwa, in ka ƙaddara sanya ɗa a cikinta a mahaifanta, to ka sa shi ya zama yaro mai albarka, kuma kar ka sa ya zama shaiɗan yana da tarayya da shi ko rabo. To shi A cikin Man La Yahduruhul Faqih kuma akwai ruwayan da ke cewa Imam Sadiq alaihi salam ya ce inna ta'atallahi azza wa jalla khidmatuhu fil ard. Da'a ga Allah azza wa jalla shine yin masa hidima a ƙasa. Hidima, sabis, hidima muna ce mishi hidima. Hidima shine ayyuka da za ka yi don wasu amfana. To shi wannan ayyukan ibada ne. Kun san sau da yawa idan muka ce ibada, abin da yakan zo tunanin mutane na gaggawa shine sallah, addu'a, azumi, zakka, hajji da ire-irensu. To na'am, wayannan ibadodi ne, amma duk hidimomi ga sauran mutane wanda ke amfana mutane shi ma ibada ne. Ga ara'aita alladhi, wannan ba ara'aita alladhi, wannan fawailul lil musallina ba, alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Wanda aka nuna cewa hana ma'un, gashi yana sallah amma yana hana ma'un, yana sallar riya amma yana hana ma'un. Sai aka ce ainihin kafin a ce fawailul lil musallin ma sai aka ce afa ara'aita alladhi yukadhibu bid-din. Ka san wanda yake ƙaryata ranar sakamako? Ka san wanda yake ƙaryata ranar sakamako, wanda ke cewa ba lahira? Fa dhalika alladhi yad'u al-yatim. Wannan shine mai tsawata, mai tunkuɗa maraya, baya taimakon sa. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwadaitar da mutane akan su ciyar da miskinai. To ka gani, kaga ba ce kaga wanda bai yarda da lahira ba, wanda baya sallah, ba a ce haka aka ce ba, sai aka ce fa zalika alladhi yad'u al-yatim, wanda ke tsawata maraya ke tafi ka ba mutane, baya taimakon maraya ke. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, ba kuma ya kwadaitar da mutane ya karfa masu gwiwa akan su taimaki miskinai. To ka gani, sun shine bai imani da ranar lahira ba. To sai kuma aka ƙara aka ce kuma to bani ya tabbatar ma mai sallan da yake yi don nune baya ba da kayan taimako, kayan da ake ana amfani da shi a dawo masa da shi na aro. To kaga hidima, duk da nau'o'in hidima ibada ne. Yawa. To sai aka sannan kuma sai aka ce nan ina ka faɗin wannan faɗin Imam Sadiq yana cewa da'a ga Allah shine yin hidima. Sai ce wa laysa shay'un min hidmati ya'dulu salah. To amma a cikin hidimomin da ake masa ake ba wanda yake sallah. To famin thamma nadatil mala'ikatu Zakariya wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Kaga a nan ne ma saboda darajar sallah ya zama Zakariya yana sallah, mala'iku suka kira shi suka ce da shi, suka yi mashi albishir. Kaga da yana azamul ibada da ya miƙe yana addu'a a cikin sallar nasa, sai ji kawai albishir, mala'iku na magana da shi suna cewa to albishirinka Zakariya, za a haifa maka Yahaya. To a Majma'ul Bayan har wala yau daga Abi Abdullah alaihi salam, wani ana ce masa Harith bin al-Mugira ya je wajensa ya ce da shi, ni na fito daga gidan da yanzu ya yanke, wato ni kaɗai na rage a gidan kuma ni ba ni da ɗa, kaga gidan zai ƙare ke, in ji shi Alharith bin al-Mugira. Sai Abi Abdullahi alaihi salam ya ce da shi, ka yi addu'a ga Allah, ka roƙi Allah alhali kana sujada, ka ce rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. In ka yi sujada ka faɗa ka kuma ce rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warisi. Sai ya ce sai aka haifa masa wa shi wannan Alharith bin al-Mugira din, sai aka haifa masa 'Ya'ya har guda biyu, ya sa ma ɗaya Ali, ya sa ma ɗaya Hussein. To a cikin wannan wani ruwayan kuma har wala dangane dai da fassarar abin da muka karanta a cikin Kamaluddin wa Tamamin Ni'ima da isnadinsa daga Abi Rafi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ambaci Isa ɗan Maryam alaihi salam, ya ce yayin da Allah ya so ɗaga Isa zuwa sama, sai wahayi ya zuwa gare shi ya ce ya bar wadi'a ajiya, ya bar ajiyan hasken Allah da hikimarsa da ilmin littafinsa ya zuwa ga Shamun bin Hamun as-Safa. Shamun bin Hamun as-Safa, muna shi Shamun as-Safa shine halifansa akan mumini, shine wasiyin Isa. To sai ya aikata wannan. To Shamun bai gushe ba a cikin mutanensa, yana tsayawa da umarnin Allah azza wa jalla, yana shiriwa, yana shirya da mutane da duk abin da Isa alaihi salam ya gaya masa a jama'an Bani Isra'il, kuma yana yaƙan kafirai. Wanda ya ɗa'a gare shi, wanda walala da na karanto muku da larabcin tabarrukan kamar yadda kan ce wani lokaci don da zancen annabi ne, ya ce ainihin in bai gushe ba shi Shamun Safa kenan, wanda da ya imani da shi da abin da ya zo da shi ya zama mu'min. Faman ata'ahu wa amana bihi wa bima ja'a bihi kana mu'minan. Wanda ya imani da shi ya masa da'a, da ya imani da shi da abin da ya zo da shi, to shi ne mumini. Wanda ya da'a ga wane? Shamun. Wane ne Shamun? Ana ce Shamun Safa. Shi ne nake jin a Bible suke ce mashi Simon Peter. Shi ne Shamun muke sunan Shamun, shi ne Simon. To ya yi wa Peter ɗin ne Safa ɗin. Shi ma a wajen mu shi ma annabi ne. Akwai kabarinsa a Lebanon, na ma je kabarin Shamun Safa. Har da za mu je wajen kabarin annabi Shamun, sai shi ai ba annabi ba ne, sai an ji an rubuta a cikin ziyararsa annabi Allah. Ce to ban sani ba ne, shi annabi. To a wajen Shamun Safa. To ya ce to kaga wanda ya imani da shi, tunda shi ne wasiyin Isa, ya bi shi, to shi ne mumini. Wa man jahadahu wa asahu kana kafira. To kaga wanda kuma ya musanta shi ya saba masa ya zama kafiri. Hastastakhlasa rabbuna tabaraka wa ta'ala wa ba'atha fi ibadihi nabiyyan min as-salihin wa huwa Yahya ibn Zakariya. Har Allah ya zaɓi, Allah Ubangiji ya zaɓi wani annabi cikin Bani Isra'ila ya aiko shi, shine Yahaya dan Zakariya. Kaga wato kenan lokacin kafin zuwan Yahaya shi Shamun ne ya zama lazim abi. To sai ce sai Shamun ya tafi wajen Zakariya. A lokacin sarkin da ke sarauta a lokacin sunansa Ardashir bin Zarika. Ya yi shekara 14 da wata 10 yana sarauta. A lokacin sarautansa yana shekara 8 a sarautansa, Yahudawa suka kashe Yahaya ɗan Zakariya. Yayin da Allah azza wa jalla ya so ya karɓi ruhin Yahaya, sai ya masa wahayi ya sa wasiya a zuri'an Shamu'u.
Kuma ya umarci hawariyin da sahabban Isa su tsaya tare da shi, sai ya aikata hakan. A bayan nan wani sarki mai suna Sabur bin Ardashir waɗan wanda ya yi mulki shekara 30, sannan Allah ya kashe. Sannan ilimin Allah da hasken Allah da rarrabe hukuncinsa an bar shi a zuri'an Yaqub bin Shamun. Wato bayan Shamun kuma akwai wani mai suna Yaqub ɗan Shamun. Hawariyin da ashaban Isa suna tare da shi. A nan ne kuma lokacin Yaqub ɗan Shamun ne kuma Bukhta Nassar ya yi mulki shekara 107 da wata 8. Ya kashe daga cikin Yahudawa, shi Bukhta Nassar kenan, ya kashe daga cikin Yahudawa mutum 70,000 mayakansu a kan jinin Yahaya ɗan Zakariya, ya kuma rugurguza Baitul Muqaddas. Sai Yahudawa suka warwatsu, suka tambatsa wurare daban-daban. Shine yanzu mutum ya tuba tarihi, ba wani ne ya zo ya ba Laraba suka je suka kore su ba, amma yanzu sun je sun ce wurin dama Allah ya ba su, sun je suna ta ɓarna da sunan muhallin nasu ne. Asalin tambatsansu intiƙama ne daga wajen Allah bayan da suka kashe annabin Allah Yahaya ɗan Zakariya. Sai kuma Allah ya turo wani ba ma guje Bukta Nasar, shi mai bautan gumaka ne, shi kuma ya zo ya biji-biji da su, ya dunga yanka har sai da kamar mun karanta baya akan cewa ya ce akwai wanda ya rage a cikinsu, aka ce ko akwai wani tsoho ne, aka ce a ina ne, sai ce a kawo shi, ana yanka shi, sannan wani jinin da ke zaba aka ya kwanta. Shi ya ɗauki fansa ɗin, amma ba na bawan Allah na gari ba ne. Amma dai wani lokaci Allah ta'ala yakan intiƙama da wani, ya sallada wani kare cikin karnuka ya je maganin wani. To wannan hadar miqdar insha Allah. Mun karanta baya cewa shi bayan da aka yi mishi albishir ya ce ya zai sami ɗa, aka ce masa haka Allah ya so, ya ce a sa masa aya, aka ce ayansa kwana 3 ba zai iya magana ba, sai dai azkar. To sai magana ta gaba, aya 42 insha Allah. Wa idh qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Kuma tuna yayin da mala'iku suka ce ya Maryam, Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ya zaɓe ki akan matan talikai. Wato nan wannan nan yana cewa to da masu fasara sukan ce nisa'il alami nan zamaninta, amma wannan mai fasara cewa hatta nisa'il alami na din ma akwai wani hususiya, hatta nisa'il alami na mutlaqan akwai wata hususiya ta Maryam wadda wata mace ba ta da shi, shine ainihin inda ta haifi ɗa ba tare da miji ba, kuma haka Allah ya so.
Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ya Maryam, ki kunuti ga ubangijinki. Kunuti muna cewa shine ibada. Kunuti kenan. Asalin lugan kunuti natsuwa yake nufi, shine kunuti. Ana idlaƙin shi akan dukkanin ibada ma ana iya ce mishi kunuti. Kunuti li rabbiki ma'ana ki ibada ga ubangijinki. Wasjudi, ki sujada. Warka'i, ki ruku'i, ma'ar raki'i. Yana cewa ainihin an kaddamar da sujada akan ruku'u ba da nufin tartibi ba, kamar yadda aka muka sani cewa in muna sallah mukan gabatar da ruku'u kafin sujada. To amma sai aka a wani lokaci akan kawo magana akwai abin da ake ce mata taqdimi da ta'khiri, a kawo abin gaba baya. Shi ma darbi ne na magana da hikima, ya danganta da siyaƙin maganan da ake yi. Kamar siyaƙin karatun zai fi dacewa da ƙaddamar da sujada ɗin kafin ruku, hususan ma da aka ce ma'ar raki'i, so sai aka ƙaddamar da sujada. Amma ba ya nufin unwanin tartibi ne a yi sujada sannan a yi ruku'u ba, don ruku'u kan zo kafin sujada. Wato ki sujada kuma ki ruku'i tare da masu ruku, wato ki yi sallah tare da masu yin sallah kenan. Wato kenan itimalan akan tsaye da sallah. Akwai lokacin da mutane suka su tsaye da sallah, sallan su kuma ya nuna lallai ma'abuciyan tsayuwa ne da ruku'u da sujada. To sannan kuma kila bisa al'adansu yau da kullum sun riga sun saba mace ba ta sallah tare da mutane, ba ta zuwa masallaci. Kamar yadda muka san al'adar mutane nan, al'adar mutane sun kora mata a masallaci. Inda wata za ta je masallacin ƙauyensu da rana an yi rigima, duk za hankali zai tashi cewa mai kawo ta, tun da ke ta taɓa ganin wata mace ta zo masallacin ta tashi ta shigo. To shi kenan ainihin dolan an umarce ta da ainihin yin ruku'u tare da masu ruku'u, ma'ana ta shiga cikin sallan jam'i. Nan mai shari'a yana cewa jawazul jam'i bainar rijal wan nisa'i fil ibadati wal ma'abid, halaccin jam'in maza da mata a wajen ibada, a masallatai da wuraren ibada, cewa ainihin akan yi sahun maza daban na mata daban, amma mata ana yin sallah tare da su. Na san akwai lokacin da aka zargi ba'arin yan uwa a wani gari, ba ma wani gari ne mini Jaji ne, wannan garin Jaji. Cikin zargin da aka yi ma yan uwa har da cewa mata na shiga masallaci. To da ma sun zarge su ne kawai sai suka zo da makamai har suka kashe mutum guda. To har muka je jana'iza, a cikin wajen jana'iza nake bayani wanda lokacin Jafar Isa yana gwamna, hai shi ma ya je sallah ne. Ce to mutum ya je Madina zai ga sashin mata na sallah, zai ga kuma wata ƙofa ta a masallacin Madina sunanta Babun Nisa, babun mata. To kofan shigan mata ne tun zamanin Annabi har yanzu kuma tana nan. Yan shekarun na nema da aka yi ƙare-ƙare aka koma da matan gaba, amma yan shekarun baya kaɗan ka ji haji kamar cikin 80 za ka ga daidai wurin suke shiga nan suke sa. Ko yanzu kuma an ba su lokacin ziyara ta nan suke shiga, ana keɓe musu wannan lokacin. To amma gashi a nan an zo an ce ya za a yi mace, har da ɗauko makamai aka nufe su, wai cikin laifin da suka yi har da mace a masallaci. To ita malam ya yi wasu ma wannan sun bi sunan Yahudu ne, kila su ma Yahudu da aka daɗe mace ba ta shiga masallaci. To sai gashi aka ce Maryam ita ta yi ruku'u tare da masu ruku'u. Ai mutum ya duba akwai wani fim, Maryam Muqaddasa, wanda mutanen Iran suka yi. Fim ɗin yana da kyau.
Musamman Kiristoci yana da kyau su ga wannan yadda bashin ɗin tarihin Maryam yake a wurinmu. Zana san wanda ya yi fim ɗin ya sami yabo, hatta ga wanda suka cewa su har na gama ana fira da wani wa'yansu ba'adin Kiristoci a talabishin, suna nuna cewa su ba su taɓa ganin inda aka daraja Maryam kamar irin wannan ba. To a ciki sun nuna cewa ainihin lokacin da suke sallah ɗin da suka waiwayo suka ga mace, ai liman bai ya yadda a taura ne, ai ya firgita abin, mace ta shigo, suka shiga faɗa da Zakariya, ya aka yi shigo musu da mace cikin masallaci. Ya ce to Ubangiji ne ya ce mata ta zo ta yi sallah tare. Ya ce mata ita ma annabi ya ce kamar yadda kake cewa kai ma annabi ne. Allah kana nufin yi magana da Maryam, mai na wannan Maryam wani sai yana mata wahayi ne, wato ita ma annabi ya kenan ku. To ka gani ko a lokacin abubuwa sun yi nisa. To shikenan wannan dai kaga tunda aka ce ki ruku'u, da misali dama mata kan yi ruku'u, idan misali mata suna zuwa masallaci suna sallah, yanzu zai zama wani abin a umarci wata baiwar Allah a ce ki riƙa zuwa masallaci? Ina tambaya ne, idan dama mata suna zuwa masallaci suna sallah, to wata baiwar Allah a wannan zamanin a ina za ta riƙa sallah? To haka kaga kasamtun musamman an ce Maryam ki sallah tare da masallata, ya nuna dama mata ba su sallah, akalla a jam'i. Za a ce sallan mace a gidanta in ta yi taimaka mijinta tuwo da miya ta gyaggyara ɗaki ta so, to addinin ta ke. In ya dawo masallaci ta ce malam barka da zuwa, ka dawo, to tuwon ka na nan na kammala. Ta yi akwai malaman da su yi maka hadishi haka nan, su ce ita mace ainihin ibadanta shine ta biyayya ga mijinta kawai. Aka ce ya Maryamu ki ibada tare da masu ibada. To wannan zance wahayi ne, mu da san za mu karanto mana yan su ba'arin ruwayoyi a wannan babi daban-daban wanda wannan zance wahayi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi bai karanta Bible, bai kuma sadu da Nasara suka bashi labari ba, bai sami Yahudu suka bashi labari ba, an masa wahayi ne. Don haka ne ma da sannu zama makaran ruwayoyi daban-daban zaka ga cewa abin da ke cikin namu tarihin bai da sila da abin da aka samu daga wajen Yahudu ko Nasara. Mu kai tsaye muka same namu ilimin daga sama. Saboda haka ma sai zo da bayanin da abin da su suke sabawa a ciki. Yace zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Wannan daga yana cikin labarukan gaiba da muke maka wahayin sa, ya to ya kai wannan manzo, ana ga maka abin da ya buya, ya ɓoye mu mutanenka. Da muna cewa gaibu ba a wajen Allah babu gaibu, gaibu a wajen mutane ne, su ne ba su san wannan labarin ba. Wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamuhum ayyuhum yakfulu Maryam. Ba kanan tare da su a yayin da suke jefa alƙaluman su wa zai reni Maryam. Lokacin da aka kawo Maryam tana jaririya, kowa yana son ya rene ta din. To sai aka ce to ayi ƙuri'a. Aka ce ayi ƙuri'a, suka je suka wurwurga alƙaluman su a ruwa. Alƙalamin Zakariya ya yi bambaro, na sauran ya nutse a ruwa. Sai suka ce to shine dama ya kafa masa da hujja, shine aula da ita saboda yana auren innanta. Suka kiyarda don ko dai muna iya cewa muna iya kyautata masa zaton suna son, kowa yana son ya zama shi ya raini Maryam saboda ya sami wannan daraja. To Allah ta'ala ya ce ma manzansa ba ka a lokacin da aka yi wannan, kaga amma kana ba da labari yanzu, kana gashi an gaya maka abin da ya faru. Wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun, ba ka tare da su yayin da suke husuma akan cewa yayin da ita Maryam da aka yi mata, aka yi nazar ɗinta a hidiman masallaci, to ainihin su malaman masallaci suke sa husuma akan cewa wane ne zai raine ta, husuman da suke kenan.
Wannan ce ni ne, wannan ce ni ne. Zakariya ya ce musu ni na fi cancanta, ai ni ina auren innata. Sai suka ce, sannan sai aka je ƙarshe aka raba da ƙuri'a, ba ka a wurin. To wannan magana ta gaba magana na da tsawo, amma zan so ɗan karanto mana 'yan mata ya sara na sharhin wannan abin da muka karanta kaɗan. Inda na cikin tafsirin Ayashi ok, wannan na yi gaba, wannan zan a ƙyale wannan sai mun zo kan shi. Yayin da mala'iku suke ce ma Maryam, Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ya zaɓe ki a matan talikai. Ya ce su mala'ikun nan, wannan tafsirin Faidul Kashani yake cewa su mala'ikun nan sun yi magana da ita ne irin magana da aka ce mushafahata, kallamuha shafahan, wato baka da baka magana da mala'iku. Domin ita Maryam ta zamo ita muhaddasa ce, muhaddasa a cikin, in ka ce muhaddasa cikin mutane malaman ama za ka ce suna da hadisi da yake cewa wai a cikin Bani Isra'ila akwai waɗansu mutane ana ce masu muhaddithu, mala'iku na magana da su amma su ba annabawa ba ne. Wai amma da akwai a wannan al'umman da wane ne, wato ma'ana babu a wannan al'umma. Yawa. To shikenan, wannan duk da ba a son gaskiya shine wannan Maryam yar Imrana muhaddasa ce, amma Fatima binti Muhammad da aka ce tana jin maganar mala'iku duk kaman za su tada zaune tsaye, ya za a yi ta ji maganar mala'iku bayan wafatin babanta? Suka ce a tafau, ai mun ce ta ji maganar mala'iku, mun ce an mata wahayi ke. To ita ma muhaddasa ce, ya muhaddasa ba annabiya ba. To ya ce kallamu ha shafaha la'annaha kanat muhaddathatun tuhaddithuhum wa yuhaddithuna. Domin ita Maryam ta kasance muhaddasa, amma annabi ce muhaddath shine wanda kan yi magana da mala'iku, amma shi ba annabi ba ne. Ne ai to aka ce kuma ma'anan istafa ɗin nan na farko, kaga inna la astafaki wa tahharaki wastafaki. To istafaki istafaki din duk ma'anan shi ɗaya ne. Sai ce ma'anan istifa na farko karɓan da ya yi mata daga wajen uwarta yayin da uwarta ta yi bakance ke. Ba an ce fataqabbal rabbuha bi qabulin hasanin ba? To istafaki ya zaɓe ki tun a ranar da aka haife ki aka kai ki hidiman mabauta, Allah ya zaɓe ki, wato ya karɓe ki a wannan. Sannan kuma ba an saba galiba irin wannan aiki ba akan karɓi mace ba, namiji ne, amma ita sai aka karɓe ta, aka kuma azurta ta da arziki daga aljanna ba tare da kazabi ba. Arziki yana zuwa mata, ma'ana abincinta na zuwa mata daga aljanna. So kuma ya tsarkake ta daga dukkan ƙazantoti irin na mata, wato ma'ana ba ta haila.
Ko irin wannan don galiba ita mace ta da suka ce ainihin muharrar baya zama na mai mace, domin muharrar baya fita masallaci. To ita Maryam sai ta kasance muharrara, amma ita mace ce, kuma sai ba ta fita masallaci. Amma na ruwa an ce da ainihin ta fita saboda haihuwa, amma dai ba za a ce muharrara sai kaga zaɓi na farko kenan. Zaɓi na biyu, inda Allah ya shirya da ita, ya aiko mala'iku gare ta, ya kuma keɓance ta da karamomi, manya-manyan karamomi, kamar samun ɗa ba tare da uba ba, da kuma yadda ya barrantar da ita, wato ya kuɓutar da ita daga zargin Yahudu, inda ya sa shi jaririn ya furuci da bakinsa, ya sanya kuma ɗanta Isa kenan ya zama aya ga talikai. A cikin Majma daga Imam Bakir ya ce ma'anan aya istafaki min zurriyatil anbiya wa tahharaki min as-safa wastafaki li waladati Isa min ghairi fa'al. Wannan daga Imam Bakir yake cewa ma'anan ya zaɓe ki ga cikin zuri'an annabawa, sannan kuma ya tsarkake ki daga zina, safa, wato bata san ita Maryam alal itlaq bata san namiji har ta bar duniya, ba ta yi aure ba, ba kamar yadda yake a Bible tana da miji wai sunansa wai Yusufu kafinta. To ba ta taɓa aure ba ita Maryam, kuma namiji bai shafe ta ba, amma kuma ta zo da haka Allah ya so. Kaga idan mace tana da miji sai aka ganta da ciki, to akwai matsala. Cikin nawa ne? Na mai gidan ne. In ta haihu akwai matsala. Ka kasantuwan da Maryam ta zo da ɗa duk suna mamaki, ya nuna ba su san tana da miji. To sannan kuma wasu tsafaki waladati Isa min gair fa, ya zaɓe ki da haihuwan Isa ba tare da miji, ba tare da miji. Inda ya ce kuma ya Maryamu kunuti wasjudi warka'i ma'ar raki'in, ya ce fi jama'ati ko kuma kuni fi idadihim umirat bis salati bi dhikr arkaniha, wato nan an umarce ta da sallah da ambacin rukunan sallah ɗin. A cikin Kummi kuma ya ce irka'i ne wasjudi, amma sai aka kaddamar da abinda ake ce taqdimi da ta'khiri, kuma irin shi yana da yawa alqur'ani. Wani nau'i ne na hikima, kamar masu waƙe sukan yi wannan, idan waƙensu suka ga baitin nasu zai yi musu daidai, su dawo da abin da ya kamata ya je gaba, su dawo kawo shi farko, su tunkuɗa wannan ya yi insijami da dace da na tsarin waƙensu, sai su yi hakan. Kuma mutane ba su ganin da laifi. In suka ji waƙen za su ce ana nufin kaza ne. Ko da ka je wasjudi warka'i, ka san warka'i wasjudi ne, amma a karatu ya zo a hakan. Wato a karatu an gabatar da abin, an gabatar abin da ya make majinkirci, an jinkirta abin da yake magabaci, amma darbi ne na hikima, wani nau'i ne na hikima. To shi ke cewa ainihin ya ce ainihin ma'anansa irka'i wasjudi ne. Wa'addahu mimma waqa fihi at-taqdim wa at-ta'khir min al-Qur'an. Cikin shi kuma yana ce yana da cikin wayannan wuraren da aka yi taqdimi da ta'khiri a cikin al-Qur'ani. A cikin ilal shara'i daga Imam Sadiq ya ce سميت فاطمة محدثة لأن الملائكة كانت تعبد من السماء فتناديها كما تنادي مريم بنت عمران. An ambaci ita ma Sayyida Fatima ta Zahra salamullahi alaiha, an kira ta muhaddatha, daga cikin sunan nake ai ta muhaddatha ce, saboda mala'iku su riƙa saukowa daga sama suna kiranta kamar yadda suke kiran Maryam yar Imran. To da za mu tambayi mai mana musu dangane da wannan, za mu ce masa mu in baka sani ba za mu sanar da kai da farko. Kaga Imran ɗin nan da aka Imran ɗin nan mahaifin Maryam, To mu a namu ruwayan annabin Allah ne. Ba lalai ka sani ba, tun da yake ba lalai ka san sunan da annabawa ba, amma ka imani da Bani Isra'ila suna da annabawa da yawa. To Imran yana cikin annabawa na ɗaya ke. To Maryam yar Imrana ce. To muhaddasa ce da nassin Alqur'ani, iz qalat mala'ikatu ya Maryam. Zai ce mana ya, zai ce mana e ko a, zai ce mana e. To Fatima yar Muhammad sallallahu, Muhammad manzon Allah ne, zai ce, har ma sai ya ɗora hannu aka ya ce ala aini wa rasi, wannan haka ne. To Fatima yar Maryam, yar Fatima yar Muhammad, ita ma muhaddasa ce kamar Maryam yan Imrana. In ya gidi-gidi ya ce ya za a yi haka nan, sai mu ce ha ba malam, ina imanin naka yake, ina imanin naka yake? Imrana ya fi Muhammad ne a naka imani ko a naka mazhaban ko a ƙungiyanku? To ita ma Fatima ta Zahra muhaddasa ce. Fata ƙulu ya Fatima inna Allah astafa, wa mala'iku na zuwa wajen Fatima su ce ya Fatima inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin, ya Fatima taqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Fatuhaddithuhum wa yuhaddithunaha. Mala'iku suka zo su ce ma Maryam, Fatima irin shi yan irin wanda take ga Maryam, sai kuma ta yi magana da su, su gaya mata ta gaya a ji ana magana sosai, ta faɗa su faɗa. Sai ya ce musu wani dare, faƙala lahum za ta lere alaisatil mufaddalatu ala nisa'il alamin Maryam binti Imran? Sai suka sai ce ashe ba Maryam binti Imran ita ce aka fifita a nisa'il alamin ba? Faƙalu sai suka ce inna Maryam kanat sayyidat nisa'i alamiha. Wato kenan wata rana kenan a cikin irin wannan maganan kenan tsakanin Sayyida Fatima ta Zahara da mala'iku, sai ta ce da su ashe ba Maryam binti Imran ita ce sayyidatu nisa'il alamin ba? Sai mala'ikun suka ce mata eh, ita sayyidatu nisa'i alamiha ne, alaminta, zamaninta. Wa inna Allah azza wa jalla ja'alaki sayyidatu nisa'i alamiki wa alamiha wa sayyidatil awwalina wal akhirin. Ke kuwa Allah ta'ala ya saki ke ce sayyidatu nisa'i din alamin, alam ɗinki da alam ɗin ita Maryam ɗin da alam ɗin tun farko zuwa ƙarshe. Wace ce sayyidatu nisa'il alamin tun daga Adamu har ya zuwa hurin ƙaho? Sayyida Fatima ta Zahra. To dangane da wannan akwai ruwaya a Amalin Sheikh da isnadinsa mai tsawo shigen irin wannan. An ce yayin da Ja'far bin Abi Talib ya gabato daga ƙasar Habasha ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi, Ja'far rahimahullah ya gabato wajen Annabi a ƙasan Haibar. Lokacin Annabi ya tafi Haibar, lokacin Ja'far ya dawo. Kun san Ja'far bin Abi Talib ya tafi tare da waɗansu gungun sahabban manzo Allah kamar su 84 mazansu da matansu suka tafi Habasha hijira. To daga baya kuma Annabi ya hijira zuwa Madina, sannan sai suka dawo. To lokacin da sai ya iso Haibar, Lokacin annabi yana Khaibar, ko kuma wani zuwa ne na daban ya sai je same shi a Khaibar. To sai ya zo masa da nan tun ya ce min Habasha, kila wani zuwa ne daban, kila ya je itimalin ba zuwan farko ba ne, kila ya je Habasha bayan nan ya dawo. To sai ya same shi a Khaibar, sai ya zo masa da ban san zan ce mashi ƙidahun min galiya, haka ya ce wannan ƙida kamar tukunya kenan, ko ba zan ce tukunya, ƙida dai muna ce mashi tukunya, amma ana sa turare a menene, ba zai zama tukunya ba, zai zama wani ɗan mai ake sa abinda ake sa turare, mai ake ce masa ɗan ƙarami haka, ɗan kutu, a ba kasko ba, wani abu ne na ƙarfe ne. To shikenan, akwai lokacin da na taɓa kawo wani abu na irin wannan haka wanda sukan zuba turare. To amma wannan wanda ake zubawa ne ba a burbula, a ciro a ɗiba ana iya. To ya zo mishi dai, to shikenan wani kwantena na turare, shikenan abin zuba turare ko ma wani iri ne, amma dai ita malam kamar na ƙarfe ne. To shikenan sai ya zo masa da shi da kuma katifa. Katifa yayo kamar alkyabba ce misala, tunda tufa ne da akan sa a saman riga, maza kan sa kamar ado, kamar alkyabba masala, ko a baya ko abin da ya kama da haka, ana ce masa katifa. Ina tsammanin daga nan ne Bahaushe ya samo katifa. Katifa shi kuma sai ce katifa. To amma mutum ba yana abin nan yana yafa katifa ne fito ba, ko in ka ce gashi nan ya fito ya yafo katifa, ba za a gane ba. Amma katifa asalan da Larabci, katifa tufa ne da akan sa akan riga kamar alkyabba masala. To sai zo masa da wannan jafna na wani abu na turare da kuma katifa da mace da misalin da alkyabba ko abin da ya kama da haka. Sai aka ce sai manzo Allah da ya karɓa sai ce la'adba anna hadhihi alqatifa ila rajulin yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Yace to wannan katifa din zan ba wani mutum wanda shi wannan mutumin yana son Allah, yana son manzan Allah, Allah yana son sa, manzan Allah ma yana son sa. To sai sahabbai suka sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi suka shiga mimmiƙe wuyan miƙa sano wane za a ba. Faqala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aina Ali? Sai manzo Allah sallallahu ina Ali? Sai aka kira Ali. Sai ce sai Ammar bin Yasir nan da ne radiyallahu anhu ya zabura ya je kira Ali. Ya ce albishirin ka ga abin da manzo Allah zo. Sai ya zo, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce da Ali, ya Ali khudh hadhihi al-qatifa ilayk. Sai ya miƙa masa. Sai Ali ya karɓi katifa din, ya jinkirta sai da ya zo Madina. Sai ya fita baki, akwai kasuwan Madina a wajen gari kenan. Sai ya nemi wani mai kila mai saƙa, mai sani sa'igan ya ce kila masaƙi, sai ya rarraba katifa ɗin sanka-sanka, sai ya sai da zinarorin. Ya yi a cikin katifa ɗin an sa zinarori. Ta san tun da daga Habasha aka zo da a wajen saƙan an sa zinarori an haɗa an saƙa da shi. To ka san mu ba mu yin ado da zinare ko? To shikenan sai ya sa wani mai sa'ig, aka sa'ig kuma auren mu shine kamar mai rini ne ko marini ne sa'ig, sabig ne marini, sa'ig aka ce. To tela kenan maɗinki. To sai ya kwankwance zinarorin, sai ya sai da miskali 1000 na zinare. Ka san wannan lalle katifa nan ta sha zinarori.
Miskali wato ma'auni na zinari, abin auna har ya kai 1000 na zinari. To sai Amirul ya sai da zinari duk gaba ɗaya. Wato ma'ana an cikin wannan katifa ɗin an sa zinaren gaske sosai, kamar yadda akan yi adon wasu kan yi sa wani a bayan su haka yana kalkali irin da kalan zinare, wasu ma suna sa na zinare ne sosai. To irin wannan sai sa aka ciccire zinaren aka auna miskali 1000. To sai Amirul Mu'minin ya raba ma fakiran muhajirin da ansar. Ya dawo gida ba shi da ko zinare ɗaya, ko ɗan kaɗan ma bai dawo da shi. To wannan kisan na kawo muku shine saboda yana da tsawo, yayi zama kaman jelan labarin da muka karanta baya na inda Amirul Mu'minin ya dawo, ya fita, yunwa ta fita da shi, ya sami bashin dinari guda, sai ya ba Miqdad, ya ce me fito da kai, ce yunwa, sai ya bashi. Ya dawo gida ba komai, ya sami abinci a abin. To shi ma wannan irinsa ne ya bako. Shi ma da ya dawo, shi manzo Allah da ji labarin Ali ya sami miskali na zinari mai yawa haka, sai ya ce to sahabbansa su zo, a zo a je gidansa a ci abinci, tunda ya sami kuɗi. Shi bai sai ya gama rabawa ba masan, ko kuma kowa ya sani dai, ba manzo Allah ba zai sani, amma dai sai ce tunda Ali ya sami miskali 1000 na zinari, to lalle zai kira ku liyafa, saboda haka a zo a ci abinci. Sai aka kama hanya ɗu aka je gidan Ali don a ci abinci. To shi mai ruwaya Huzaifa ya ce mun tafi da akwai Ammar, akwai Salman, akwai Abu Dhar, akwai Miqdad radiyallahu anhu ajma'in. To sai suka shiga wajen Ali da Fatima, lokacin kuma sai aka sami jafna. To wannan jafna ya fi kama da tukunya, sai ga wata tukunya ɗauke da farid tana ɗan zaɓaɓɓaka haka, ƙanshi na fitowa mai daɗi. Sai ya kawo gaban manzo Allah, sai ya ce sai muka ci, shi mai rawaya ko zai face sai muka ci daga wannan har muka ƙoshi. To sai Annabi sallallahu alaihi wa ya miƙe ya ce da Sayyida Fatima, anna laki hadha ya Fatima? Ya ce muna ji, sai ta ce huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ya fita da sauri yana cewa alhamdulillah alladhi lam yumitni hatta ra'aytu li ibnati ma ra'a Zakariya li Maryam. Na gode wa Allah da ya sa ban mutu ba sai da na ga ga ‘yata irin abin da Zakariya ya gani ga Maryam. Ya ce Zakariya ya kasance duk lokacin da ya shiga mihrabin Maryam yakan ga arziki, ya ce da ita ya Maryamu anna laki haza, ta ce huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Wannan shigen irin wannan yana da yawa. Shi mai ruwa ya ce wa min hadha kathirin taraknahu mahafatal itala. Irin waɗannan shigen ire-iren wannan suna da yawan gaske, mun bari ne domin dai gudun tsawaitawa. Ga wanda ya ji alal akalla in ka san na alkur'ani baka musunta saboda ya sauka ne da nassi daga wajen Allah ta'ala. Maryam ana kawo mata arziki daga sama, arzikin da ba sai an buɗe ƙofa ba, don Zakariya in ya shiga wajenta ya kai yakan rufe ƙofa ya ɗauke tsani. To in ya je ya sa tsani ya hau sai ga arzikoki. Je ina bayanin arzikin na ce lalle kar ka ɗauka 'ya'yan itatuwa ne kawai ma, har da khubz da laham, tunda ɗan adam ba zai rayu babu wa'annan ba. To sai ga abinci birjik, ya tambaye ta daga ina wannan, sai min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To sannan kuma da nassi alqur'ani ba wanda ke musun wannan, Maryam ta yi magana da mala'iku baka da baka. Da suka yi mata, ta ga mala'ika ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, qala inna ma ana basharur, inna ma ana rasulur rabbiki la habaki gulaman zakiya. Yayi magana da ita ta ce anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni Ya ce kazalika qala rabbuki huwa alayhi hayyin. Aka yi magana baka da baka da tsakanin Maryam da mala'ika. Da nassin Alkurani ba wanda zai musanta mana wannan. To sannan kuma muka zo muka ce arziki ya sauko daga sama a gidan Fatima. Kaji shi annan fake, ya za a yi hakan? To ya sauka gidan Maryam ‘yan Imrana banda Fatima binta Muhammad. Muka ce Fatima tana da magana, tana magana da mala'iku baka da baka, har suka ce mata inna Allah astafaki wa inna Allah astafaki wa taharaki wa astafaki ala nisa'il alamin. Sai ta ce masa ashe ba Maryam Imran ita ce Allah? Sai suka ce eh, ita nisa'i alami hayin, ke ko sayyidatu nisa'i alamiki wa alamiha wa alamal awwalina wal akhir. To haka to ita Fatiman ta gaya mana, ‘ya'yanta kuma ta gaya ma ‘ya'yanta, ‘ya'yanta suka gaya mana. To menene naka na musu? Kai a gidan ka ɗauko ilimi, to ka ƙyale mu da kayan mu. Kai da ka je kana neman iliminka a wajen 'yan dabino da 'yan nama. Eh mana. To muku a gidan annabi muka ɗebo, ka zo kana ja da mu. To na ɗauko magana da ɗan tsawo, na ga kuma dole zan yanke. Na ga su fasto sun zo da na karanta masu abin da ke gaba don bayanin haihuwan Isa ne, amma za mu karanta nan gaba. In za ku zo gobe kwaji, in ba ku zo gobe ba kwaji a kwa gani a talabishin. Gobe insha Allah za mu magana mai tsawo dangane da haihuwan Isa da kuma aikensa. To insha Allah zan cika mana abin da na fara jiya a gurguje. In lokaci na fara. Jiya na karanto mana huɗuban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi dangane da farkon Ramadan. Huɗuban da aka roto daga Amirul Mu'minin ya ce manzo Allah ya masu kafin a farkon Ramadan. To nan kuma na ce a biyan bashin abin da Maulana As-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alai ya faɗa dangane da azumi. Ya ce iza asbahta sa'ima, ku ji ma'anan azumi, in ka waye gari kana mai azumi, fal yasum sam'uka wa basruka wa sha'ruka wa julduka wa jami'u jawarihuk. To jinka da ganinka da gashinka na jikinka da fatanka da dukkanin gaɓuɓɓanka duk su yi azumi. To azumi ba shine barin abinci da abin sha ba. Ido na azumi, baki na azumi, kunni na azumi, hannu na azumi, ƙafa na azumi, yawa, hanci na azumi, duk gaɓuɓɓanka na azumi. To duk waɗannan su yi azumi. Mene ma'anan azumi? Kamewa. Ai minal muharramat bal munkarati aidan. Ma'anan kamewa daga barin haramomi, kai ma har da makaruhai. Yawa. Wani abu ba haram ba ne amma makaruhi ne, in ka yi baka da zunubi, amma in ka bari kana da lada, to ko shi ma kar kai. Wato ji da gani da kunni da sauransu ka faɗi, ce kame daga haram, ya kame kuma daga munkarai. Har wala yau Imam Sadiq alaihi salam ya ce la yakum yawmu sawmuka ka yawmu iftarik, kada ranar azuminka ya zama daidai da ranar shanka, wato ya zama irin yadda ka saba sarrafa yininka na yau da kullum. In ka tashi da safe kai karin kumallo, sannan ka ɗan karanta jarida, ka ɗan duba intanet, sannan ka tashi ka fita. In ɗan kasuwa ne kai ko ka je wajen aiki, sannan ka dawo ka yi wanka, ka sa kayan gida in kai mai sa uniform ne a da, sannan ka je bayan la'asar ka je gidan hira ka ɗan Cashe can kuma dare ka zo ko irin wannan, irin yadda dai ka saba yin rayuwanka. To kada ranar lokacin azumi ya zama iri ɗaya. Lokacin azumi lokaci ne mai muhimmanci, ya zama ya bambanta da ranakun da ba na azumi ba. Ma'ana shine la yakum yawmu samuka ka yawmi iftarik. Har wala Imam As-Sadiq alaihi salam ya ce inna siyama laysa min at-ta'ami wash-sharabi wahdahuma. Azumi fa ba daga abinci da abin sha ne ba su kaɗai, su biyun nan. Fa idza sumtum fahfazu alsinatukum anil kadhib. In kuka yi azumi ku kiyaye harsunanku daga ƙarya. Wagaddu absarukum amma harrama Allah, ku runtsa idanunku daga barin abin da Allah ya haramta. Wala tanaza'u, kar ku yi jayayya gaddadami. Wala tahasadu, kar ku yi majuna asada. Wala tagtabu, kar ku yi majuna giba, kar a yi da wani. Wala tamaru, kada ku shiga jayayya, gardama, gaddadami. Mira kenan. Da mira yana iya zama har da ma ba'a wasanni. Wala tukhalifu, kar ku sassaba, ai kaza ne, ai ba kaza ba ne, ai wallahi to irin wayan kadiban bal wala sirqa. Kai wannan jayayyan da gaddadami innan da sauransu akan ƙarya, kai koma da gaskiya ko akan gaskiyanka ba banda a zauna ana ta jidali, ana jayayya, ana gaddadami ko ana ba'a, ko da akan gaskiya ne. In kuna azumi ka kiyaye wannan. Wala tasabu, kar ku kai ku zagege ne, kar ku shiga zage-zage. Wala tashamatu, kar ku yi majuna shammati. Shammati shine dariyan keta. Wani wata musiba ta sami wani mutum, kai ka ce wa madalla, maganin sa kenan. To kar ku yi majuna shammati. Wala tadlimu, kar ku yi zalunci. Wala tasafahu, kar ku yi sahu hanci, ma ce kar ku yi wauta. Wala tadajaru, kar ku ɗaɗɗaga murya wajen magana, na ɗaga murya. Dajar shine kamar faɗa, na ɗaga wannan ce kaza, wannan kaza, ko da ku akan menene. Wala tagfulu an dhikrillah, kar ku gafara daga ambaton Allah. Wa anis sala, kar ku gafara gabar sallah. Walzimu sumta was sukuta, ku lizimci shiru. Sukut da sumt duk ɗaya ne a Hausa. Ku zanci tsit da rashin magana, sukutu rashin magana, samt kuma kamewa. Ka natsu, kai shiru, ku lizimci wannan. Ba za ka yi magana ba sai da alkhairi ko kai shiru. Wasabra wasirqa, ku lizimci kuma dauriya da gaskiya. Wani janabata ahli sharri, ku nisanci ma'abota sharri. Wajtanibu qawla zuri wal kadhibi wal fari wal khusumati, ku nisanci kuma zur, ƙarya kenan, da kadhib shi ma ƙire ƙire, ku nisanci ƙire da kuma ƙarya, da fari shi ma ƙarya ne, ƙire ne shi ma. Nau'o'in ƙarya ne da ƙire da ito da ƙarya, duk ba ƙarya ba ne. To ƙarya duk ku ne ci wannan. Wal husuma, ku ne ci husuma, faɗa kenan, wannan kace wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Wa zanna su, ku nisanci mummunan zato. Wal gibati, ku nisanci giba, yi da wani. Wannan mimata, ku nisanci annamimanci, muke ce annabi shine haɗa faɗa, ka kawo labarin wani ko da da gaske ne. Ka ji wani ko wallahi da muka zauna kawai sai shiga labarin ka, ya ce ai kai kaza ne. To me ake ce ma wannan? Annamimanci. Ka ji kana son ka haɗa su faɗa ke. Wa kunu mushrifina alal akhirah, ku zama kuma kun fuskanta zuwa ga lahira ne. Muntazirina li ayyamikum, kuna sauraron ranar ƙarshen ku, wato kuna tunanin, kuna ƙididdige yau kwana nawa kafin mu tafi, abin da ya dame ka ke. Sai ya fassara me ma'anan ayyamikum, muntazirin ayyamikum, ya fassara shi zuhur alqa'im alaihi salam min ali Muhammad, ku riƙa tsimayan zuwan qa'im alaihi salam. Muntazirina lima wa'adakumullah, kuna sauraron abin da Allah ya muku alƙawari. Mutazawwidina li liqa'illah, kuna ɗaukan guzuri don gamuwa da Allah. Wa alaikumus sakinatu wal waqaru wal khushu'u wal khudu, Kuma ku yi wannan tare da ku akwai sakina da waƙar da natsuwa muke ci mana, da tare da ku akwai natsuwa, khushu kuma kankan da kai, khudu shi ma kazalik, wa dhullul abid da irin kankanci irin na bayi a matsayinka na bawa, ka kankan da kun san bawa a gidan mai gidansa yake. Idan mai gida ya ce wane ya zai zo, ya zo yana wani yes what is it, ai ba haka zai ce ba ko zai da kankan da kai, to kai irin kankan da kai irin na ba irin na mai gida ba, irin na bawa a gida. Dhillul abidil khuyyaf, zillan bayi masu jin tsoro, in ta ji tsoro min maulaha, na zillan bayi masu jin tsoron iyayen gijinsu. Ha'ifina rajin, ku kasance tsakanin wani, kuna masu tsoro kuna masu sa rai ga rahamar Allah ke, kuna jin tsoron azabansa kuna sa rai ga rahamarsa. Wal takun anta sa'im qad tahara qalbuka min al-uyub, to kai mai azumi to ya zama zuciyanka ya tsarkaka daga aibobi. Wa taqaddasa sariratuka min al-khabath, kuma ɓoyayyenka a zuciyanka, abin da ya ɓoye a zuciyanka ma ɓoye na ɓoye wanda baka bayyana ba, ya zama ya tsarkaka daga mummuna, baka mummunan kulli ko mummunan tunani ko shirin ma'aikata mummuna ko a ɓoye, ya zama a ɓoyenka ma lafiya lau, ka tsarkake ɓoye kamar yadda ka tsara ka ake bayyane. Wannan zub jismaka min alqazurat, to je nake faɗin wannan, nace za ku ji yau. To ka tsarkake jikinka daga ƙazantoti. Yawa, don da na shigo nan jiya na ji wani abu, da zan fita ma sai na ji wani abu, sai na gane waɗansu ne suke biye da ni, a tare da su akwai wani abu. To lallai kar ya zama ainihin a tare da kai a waɗansu abubuwa. An fahimta, duk lokacin da ka ji wari, ka san ma'anan wari ƙwayoyin cuta ne. Inda za a sa madubin nan mai kambam abubuwa aka duba daidai inda ka ji wari, za ka ga wasu tsutsotsi suna ta yawo. To su ne suke warin, ba wani abu. Duk wanda ka je na wari ƙazami ne, saboda haka ƙazanta ke kawo wari. Akwai wani abu da mutane suke cewa, suke mummunan fassara, wai suna cewa wai warin bakin mai azumi wai ya fi miski. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sam warin baki ba da kyau, mala'ika zai gudu ne, ko kuma in ya zana nan ka cuce shi. Ba warin baki ne, fai aka ce, fai fai ba ra'iha ba ne, hamami ne daga ciki saboda ba komi a ciki. In ba komi a cikinka wani hamami kan fito daga cikin, to shi ne aka ce ya fi miski ƙanshi a wajen Allah, saboda alaman rashin cin abinci ne. Amma warin baki alaman ƙazanta ne. In ka ji baki na wari to ƙazanta ne, ba azumi ba ne. Azumi baya sa warin baki. In ka ga baki mutum yana wari, ya bar tun da ya sahur ne ya bar raguwar nama da ya jagare ainihin suka rurruɓe, shi ne ka je yana wari, ba don yana azumi ba ne. An fahimta ai. Saboda haka ana tsabtace baki ne a sassakuce abin da ya ɓuya a haƙori, a kankar harshe, a kuskure ya fita fiyas. Baki na ƙanshi, amma za a ji hamamin ciki saboda cikin hororo ba abinci, fai na fitowa. Fai daban yake da ra'iha. Fai in ya fito daga ciki ɗin nan, wannan hamamin rashin abinci to yana wani irin nau'in ƙanshi da in ya kai kusa da in baki mutum tsab ne kai kuma yana jin yunwa, an kusa za ka ji wannan hamamin. To shi ne ya fi miski daɗi a wajen Allah. An fahimta ai. Yawa. Amma ba wari ba, wai ya zuba wari mummunan abu ne. Saboda haka bakin ka tsab, hammatan ka tsab, underpant tsab, duk jikinka tsab, yar cikinka tsab, na wajen ma tsab, ka fito tsab, to azumi ne. To ka gane shi wannan zubji samaka min alqazurat wa tabarra'ata ila Allah mimman ada. Lokaci ya kure ko kuma kai bara'a da ya zuwa ga Allah da duk wani ba shi ba, wato zama niyan ka Allah kawai ba wani sa ba. Wa ahlastar wilayata lahu, kuma ka tsarkake wilaya ya zuwa gare shi.
Wasammanta mimma qad nahaka Allahu an fi sirri wal alaniya, kuma ka kiyayi abin da Allah ya hane ka a ɓoye da a bayyane. Wa khashita Allah haqqa khashyati, ka ji tsoron Allah yadda ya kamata a ji tsoron sa, fi sirrika wa alaniyatika, a ɓoyenka da a bayyananka. Wa habta nafsaka Allah fi ayyami sumka, ba Allah kwanakin azuminka. Wa farakta qalbaka lahu, ka zama zuciyanka ba komi sai Allah ɗin kawai. Wa nasabta rasaka, ka kafa ranka zuwa gare shi, fi ma amaraka, na abin da ya umurce ka, wanda aka ilaihi, ya kira ka zuwa gare shi. Fa idza fa'alta dhalika kullahu fa anta sa'imun lillah. In kai duk wannan abin da muka ambata, to kai mai azumi ne don Allah. Yawa. Bi haqiqati sawmi, da ma'anan azumi, cikai haƙiƙanin ma'anan tsaumi. Sani'un lahu ma amaraka, kana ka aikata abin da ya umurce ka. Wa kullama naqasta minha shay'an fi ma bayyantu laka naqasa min sawmika bi miqdar zalik. To duk lokacin da ka tawaye wani abu na abin da na gaya maka ɗin nan, to ka tawaye azuminka da daidai wannan gwargwadon wannan. Alal misali, in kana azumi kai ƙarya ko kai dararraku ko kai dambe ko kai zage-zage ko, to ka rage azuminka da wannan. Ko kuma ka zo riga ba tsafta ko kai warin baki, to duk ka rage azuminka da wannan daidai gwargwadon. Wa inna abi alaihi salam, babana alaihi salam, qad sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi, ya ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa wata mata, imra'atan yan tusabu jariyatan laha, wata mata ya ji ta tana zagin wata yarinyata, kamar wato jariya ne kamar wata, sai ji wannan matan tana zagin yarinyata, ma'ana bai wata. Wa hiya sa'ima, alhali tana azumi. Fada a Rasulullah sallallahu alaihi amin fa qala laha kuli. Sai manzo Allah ce matan ta zo, sai kawo, ya ce a kawo abinci, sai ce ci. Fa qalat ana sa'imatun ya Rasulullah, sai ce ta ce ya Rasulullah ina azumi. Fa qala kaifa takunina sa'imatun wa qad sababti jariyatiki. Sai manzo Allah ce ya za a ce kina azumi alhali kin zagi yarinyanki? Inna sawma laysa min at-ta'ami wash-sharab, azumi fa ba daga abinci da abin sha ba ne kawai. Wa inna ma ja'ala Allahu dhalika hijaban an siwahuma, Allah ya sa wannan ya zama hijabi ne, shamaki a gabarin wasunsu, min alfawashi, na sauran alfasha, miyagun abubuwa, min alfi'il wal qawli, na aikatawa da fada da aiki. Ma aqalla suwami wa aktharul juwa'i, in ji manzo Allah ya ce me ya yawaitan, me ya ƙarancin masu azumi, ya yawaicin masu shan yunwa. Wato da yawan mutane ba azumi suke ba, yunwa suke sha, kaɗan suke azumi. Sai mai wanda ya azumi da wannan ma'anan ne ya yi azumi, saura saura ko dubai yawan mutane suna shan yunwa ne. To kar ka zama sha yunwa, ya azumi. To gashi ban gama ba, gashi kuma lokaci ya riga yi, saboda haka dole zan yanke insha Allah. Gobe zan ɗan ƙarasa muku kaɗan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shiryar da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا وارحمنا وثبت أقدامنا وثبت أفئدتنا وأصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله.